أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. هذا من يتمنى إليك يا رسول الله. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana na wannan majamu'a masu tarin albarka da manya-manyan malamanmu da sha'irai da waliyai da zakirai da ‘yan ƙananan almajirai irin mu. To, ina mana fatan alkhairi. Allah Ubangiji, alkhairin da ke wannan rana mai girman gaske, ranar haihuwa ta ma'aiki, Allah Ubangiji ya sada mu da shi. Haka zalika sharrin da ke cikin ranar, Allah Ubangiji ya raba mu da shi, alfarmar Sayyidus Sadati. Masha Allah, ‘yan uwa. To, ga wani sirri da zan kawo shi, insha Allahu, gaba da ‘yan uwa kuna da tambaya, lamarin rayuwa sai a hankali yana ta taɓarɓarewa. Ka san shi lamari na rayuwa, kana almajiri ko kuma kana dai gashi nan dai da dama. Rayuwa ta yi tsauri sosai, to za ka iya aiki da wannan ka dinga abu nan. Aiki ne na izawaka. Mu gudu tare mu tsira tare insha Allahu. Kamar yadda kuka yi ta tambaya, in dai ka lazumci yin wannan, to wallahi ba kai ba ƙunci, ba kai ba ƙuncin rayuwa insha Allahu. Talauci insha Allahu kun yi hannun riga da shi cikin yardar Ubangiji. Eh, ‘yan uwa. Eh, insha Allahu zan yi bayani a kansa. Wannan shi babban laƙani abin da ake izawaka ce ake yin ta. Kullum idan ka tashi bayan sallar asubahi, za ka karanta izawaka ƙafa 41, ƙafa 41, ka lizimci yin ta wallahi kullum. Na rantse da Allah ɗan uwa, in dai ka lizimci yin wannan izawaka ƙafa 41 kullum, wallahi abin da za ka ci, ka sha, ka yi sutura, wallahi ka fi ƙarfinsa. Wallahi ka fi ƙarfinsa, sai dai ka ba wa wani, ka yi wa wani cikin yardar Ubangiji. Sannan ka lizimci yin sa ranar Juma'a kuma ana so ka ninka 41 nan kuma in ka yi ta bayan sallar asubahi, to da yamma ana so ka ƙara yin 41. Na rantse da Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, kai da talauci kun yi hannun riga. Wallahi abin da za ka ci, ka sha, ka yi sutura, wani ma ya ƙaru da kai. Na rantse da Allah sai ka yi wa wani, sai kuma ka mana addu'a cikin yardar Ubangiji. Eh, insha Allahu ‘yan uwa a yi ƙoƙari a dinga a yi aiki da wannan babban laƙani mai tarin albarka.